Ki faɗa mu cikakken sunanki.
Sunana Ummu Salma.
Daga murya.
Ummu Salma Umar.
Na me ya faru da wannan yarinya?
Abin da ya faru da yarinyar nan, raping ɗin yarinya na da aka yi.
Kun je asibiti an tabbatar da an yi raping nata?
Mun je asibiti, asibiti har biyu. Mun je Shika, mun je asibitin abin nan, mun je asibitin Police Clinic MTD. Sun tabbatar da cewa yarinyar nan an abin nan, an yi raping.
Waye ya yi raping nata?
Yaron da muke gida ɗaya ne.
Shi me ya sunan shi?
Sunan shi David Saloma.
To sai me ya faru?
Abin da ya faru shine ranar da yaron nan ya yi raping ɗinta, ranar ƙanwar shi ta ɗauke yarinyar, ƙanwar shi a ranar ta ɗauki yarinyar, ta ɗauke ta. Sai maman take cewa ai yaron nan ya goya David, ya goya Nasirin, David ya goya Nasirin.
To jami'an 'yan nan ko ba su sani ba?
Jami'an 'yan sanda sun san da maganan nan.
Na ji kamar an ce an kama ki a ofishin 'yan sanda an tsare. Wani ofishin 'yan sanda ya saka kama ki suka tsare?
Ofishin 'yan sanda na abun nan na 'yan ƙarfe.
To daga nan da aka je headquarter kuma ya aka yi?
Da aka je helikwata an saki yaron.
A'a, a nan headquarter na Zaria Sabon Gari.
A nan Helikwata da muka je, daga na je gidan Sarkin Zazzau ne, da na je gidan Sarkin Zazzau.
A'a, kawai je ki headquarter 'yan sanda da kuka je kika kai kara, ya aka yi?
To da muka je helikwata 'yan sanda sun tura mu abun nan ne, sun tura mu Kaduna ne, State CID.
To a can State CID din ya aka yi?
A State CID, da muka je State CID Kaduna, sun saki yaro. Sun saki yaro. Mu yarinya lafiya, idan aka nemi mu yarinya lafiya mu je.
Shi yaron an tsare shi?
A yaro an tsare shi na sati 2 da 'yan kwanaki.
Eh, kin mun ji labarin kina cewa 'yan sanda sun miki barazana, sun haɗa kai da ita suna miki barazanar cewa za su ɓata miki, kuma kin ga kamar duk 'yan uwanta ne kuma kamar masu addini iri ɗaya.
Tabbas.
To kamar yaya ne suka yi? Za ki yi mana bayanin abin da suka yi?
Tabbas, akwai wani ɗan sanda da yake gaya mana mu je mu sasanta kanmu, idan har ba mu sasanta kanmu ba akan wannan magana, to tabbas abin nan za a idan ya zo ya yi bincike. Da yake akwai wata mata a gidanmu da ta ce ta ga yaron sanda ya taɓa shiga da yarinyar nan bayi. To matar sai ta zo ta yi mata barazana, ta ce idan har ta je ta ba da shaida, billahi lazi sai ta yi kes da ita, sai ta kulle ta. To matar sai ta ce ba za ta ba da.
To yanzu misali su ai tun da likitoci sun bincika an gane yake an mata fyaɗe kuma an shige ta ba ɗaya ba biyu ba, su 'yan sandan ba sun ga takarda daga hannun asibiti ba?
Tabbas sun ga takarda daga
Shikenan, kar ki ba da maganar shaidan mata, muna so ki mana bayanin su 'yan sandan ya suka yi kawai.
Su 'yan sanda kawai abin da suka cewa suka idan har ba mu je mun yi sulhu tsakaninmu ba, za su ce sharri aka yi ma yarinyar nan. Idan har suka je suka yi bincike, sharri aka yi ma yaron nan.
To daga ƙarshe da suka sako yaron, ku ya kuka yi?